Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Safir ya ba mama labarin karatunsu da suka yi shi da Sam'an. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Mama ta ce, ai ta ji karatun amma ba ta yi tsammanin su ba ne, ashe su ɗin ne. Safir ya ce, maman mu ne, Abba fa ya ɗauki nauyin komai. Mama ta ce, Allah dai ya saka mishi da alkhairi. Tun da Abba ya ba mama kuɗin nan, mama ba ta taɓa ko naira a ciki ba, a tunaninta za a zo a karɓa kamar yadda aka saba. Don haka kullum da rana da dare da safe da maraice sai ta yi addu'a Allah ya kare su da maƙiya. Abu kamar wasa har aka fi wata da ba da kuɗin babu wanda ya leƙo. Mama ta cire rai da zuwan masu karɓan kuɗi. Wata rana Safir yana zaune a gareji nasu baya aikin komai, hira kawai suke ɗan taɓawa da sauran ma'aikata. Motar police suka tsaya a gabansu, duk mutanen da ke wurin suka dare, domin kuwa sun san 'yan sanda da kamen duk wanda suka ga dama. Safir kam ko motsawa bai yi ba, a tunanin shi bai yi laifi ba, bai ga abin da zai sa ya gudu ba. Police suka fito su uku a motarsu, wani daga cikinsu ya tambaya ko ya san Safir Ahmad. Safir cikin mamaki ya ce, eh ni ne. Ɗan sandan ya ce, ku sa mishi handcuff. Safir ya zaro ido yana tambayar lafiya me ya yi? Ɗan sandan ya ce, idan mun je ofis za ka ji ko menene. Haka suka wuce da shi, mutanen gurin suna gani sun kasa magana. Zinat wacce take gurin ta koma gida da gudu ta sanar ma mama. Mama tana jin wannan maganar hankalinta ya tashi sosai, ta zari hijabinta ta nufi garejinsu. Ogansu ta samu shi ma a lokacin yake isowa wajen aiki. Mama tana kuka ta ce, Bashir don Allah me Safir ya yi da 'yan sanda suka kama shi? Oga Bash ya ce, ni ma ban sani ba, yanzu wani yaro ya je gida yake sanar min wai 'yan sanda sun zo sun tafi da Safir. Shine na fito don na bi bayan su. Mama ta ce mu je. Oga Bashir ya ce ki bar kuka, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Suna isa police station suka samu ana yi ma Safir wasu tambayoyi wanda bai ma san kansu ba. Sallaman su mama suka ji, 'yan sanda suka ce ku kuma daga ina? Mama ta ce ni ce mahaifiyar wannan yaron. Ɗan sanda ya ce yauwa mama, kin san sana'ar yaron ki kuwa? Mama ta ce eh na sani, makanike ne. Ɗan sanda ya ce bayan wannan sana'ar sai wanne? Mama ta ce shi kaɗai kawai na san shi da shi, baya wani sana'a. Ɗan sanda ya ce to yaron ki ɓarawo ne. Mama ta sa salati ta ce wallahi yaro na ba ɓarawo ba ne, me ya ɗauka muku? ‘Yan sanda ya ce ke kike ganin haka, amma yaron ki suna da gang ɗin su, mun kama wasu suna cikin cell yanzu haka. Safir kam abin mamaki ya bashi, shi kam ko reza bai taɓa ɗauka na wani ba, bare har ya kai ga fashi. Oga Bashir ya shiga cikin ruɗu tunda yake da Safir daidai da sile 5 nashi bai taɓa ɗauka ba. Ɗan sanda ya sa a fito mishi da ɓarayin da aka kama, su biyar aka fito da su. Ɗan sanda suka ce kun san wannan? Babban cikinsu ya ce eh mun san shi, operation ɗin last week har da shi. Safir ya ce bawan Allah ka ji tsoron Allah, wallahi ban taɓa sanin ka ba, kar ka cutar da ni. Ƙaramin cikinsu ya tausaya ma Safir ya ce gaskiya yallaɓai zan faɗi gaskiya. Wallahi wannan bawan Allah ba ruwan shi. Cewa aka yi mu ce har da shi, kuma wallahi ba za mu jima a cikin nan ba, za a zo a yi belin mu a bar shi kawai dan an tsane shi, aka ce mu ce har da shi.
DPO ya ce, "Wa ya sa ku wannan aikin?" Ya ce, "Wannan sirri ne, kuma za ka ce na baka labari. Ko sati ba za mu yi a nan ba, dama wannan bawan Allah ake so a sa a fitina. Amma idan muka yi haka na san mun cutar da shi." DPO ya ce, "Shikenan, tunda ka faɗi gaskiya, ku sallame su su tafi." Safir ya yi ma wannan ƙaramin ɓarawon godiya da ya faɗi gaskiya. Mama kam hamdala take yi da Allah ya kuɓutar da yaronta cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Hassan da Hussein suna zaune a tsakar gidansu suna wankin kayansu. Safir ya fito wanka kenan zai je ya sai scratch card na JAMB. Zina tana wanke kayan miya ta hango wani abu ya faɗi daga aljihun Hassan. Zinat ta ce, "La yaya, abinka ya faɗi." Safir ya zaci shi ne, bai san da su Hassan take yi ba, juyo wanda zai ya ga Hassan yana ƙoƙarin ɓoye abin da ya faɗi. Haka kawai Safir ya ji hankalin shi bai kwanta ba, abin da Hassan ke ɓoyewa ba. Don haka ya nufi inda suka ya ce, "Ba ni abin da kake ɓoyewa." Hassan ya ce, "Ni ba abin da nake ɓoyewa." Safir ya ce, "Matuƙar baka bani ba zan karɓa da ƙarfin tsiya." Hassan ya sa hannu a aljihu ya miƙa mishi. Safir yana ganin abin hankalin shi ya tashi. Ko a mafarki bai taɓa tsammanin 'yan biyu suna shan ƙwaya ba. Ya san dai suna shan taba a ɓoye, bai taɓa ganin su zahiri ba. Faɗa mishi ake yi, amma yau ga shi ya kama su da ƙwaya. Safir ya ce, "Ku same ni a ɗaki yanzun nan." Yana shiga ɗakin suna biye da shi a baya. Jikinsu a sanye suka nemi guri suka zauna. Safir cikin sanyin murya ya ce, "Yanzu abin da yake yi ya kuke yi ya muku daidai? Hassan, kuna da hankali kuwa? Kun san dai irin halin da muke ciki. Ashe ba za ku tausaya ma kanku ku riƙe maraicinku ba? Kar ku manta Allah ya ba mu uwa wadda ba kowa yake dace da irin wannan uwar ba. Tana ƙoƙari a kanmu sosai wanda ko masu uba sai haka. Tana iya bakin ƙoƙarinta a kanmu don ta ga mun ci ribar rayuwar duniya da lahira. Me yasa kuka fito da wani hali wanda kuka san zai iya ɗaga mata hankali? Matuƙar ta gane halin da kuke yi, kar ku manta mahaifiyarmu duk da rashin da muke ciki, ba mu taɓa kwana ba tare da mun ci wani abu ba. Ko da yaushe hidimar mu a kanta yake, burinta ta samu ta ba mu, ta biya mana buƙatunmu. Don haka mu ma ya kamata mu saka mata da halayyar ƙwarai wadda ta ɗaura mu tun muna yara, kar mu watsa mata ƙasa a ido. Sabida haka ina roƙon ku ku yi ma girman Allah ku canza halayyarku da kuka ɗauka." Ma wacce tun dawowarta daga maƙota ta kasa kunne tana jin abin da Safir yake faɗa ma ƙannen shi. Ɗaki kawai ta wuce tana mai gode ma Allah da ya bata yaro kamar Safir. Wannan nasihar da Safir yake yi ma ƙannen shi alamu ya nuna baya son ta san da maganar. Don haka ita ma ta bar maganar a zuciyarta, ta san ko bayan ranta Safir mai kula da ƙannen shi ne. Tunda har yana da hankalin da zai iya sa su a gaba ya yi musu nasiha. Hassan da Hussein kam sun san abin da suke yi bai da kyau, sai dai ogansu Sabir shi ya koya musu shan taba da ƙwaya. Domin kuwa cewa ya yi ƙwaya na sa su jin ƙarfi a gurin aiki, sun tabbata ba za su iya barin shan ƙwaya ba. Sai dai za su iya ƙoƙarinsu su ga su bar sha ko don kwanciyar hankalin mahaifiyarsu, don haka suka yi ma Safir alƙawarin insha Allah za su daina. Safir ya ce, "Allah ya sa ‘'yan ƙannena, ina alfahari da ku." A kwana a tashi asarar mai rai. Safir ya yi JAMB ya kuma samu cut off mark ɗin da ake so a admission. Admission ɗin kawai yake jira, don haka yanzu ya ƙara mai da hankali a gurin aikin shi. Don yanzu burin shi shine ya samu kuɗin registration. Hassan da Hussein ma ya maida su inda yake aiki don shi bai yarda da gurin aikinsu ba kwata-kwata. Kuma alhamdulillah yanzu sun daina shaye-shayen don Safir ya sa musu ido sosai. Abuja. Tun dawowar Sam'an bai yadda ya ɗauki wani abu daga dukiyar mahaifin shi ba. Hatta da kayan sawa idan Abba ya saya mishi masu kyau da tsada, komarwa yake kasuwa a saya a farashin sari ya sayi ɗan daidai.
Sauran ya kai ma mabuƙata. Duk da halin da yake yi, Abba bai damu ba, shi dai burin shi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi na iyalan shi. Duk da ya san abin da Sam'an yake yi yana da kyau, don haka ya ƙara ƙarfafa mishi gwiwa. Abba yana restroom yana kallon news, Sam'an ya yi sallama. Abba ya ajiye duk wani harkoki da ke gaban shi domin ya yi concentrating a kan ɗan nashi, don ya riga ya gama fahimtar Sam'an duk lokacin da ya same shi a restroom to akwai muhimmiyar magana da yake son su yi. Sam'an ya nemi guri ya zauna. A duniya babu abin da yake ƙauna sama da mahaifin shi. Dan yana ba shi kulawa, ya kamata shi kam yana ji ana cewa uwa ta fi uba, amma shi kam a gurin shi ya fi son mahaifin shi fiye da mahaifiyar shi. Ba wai ita ma baya son ta bane, sai don wasu halayyarta da baya so. Sam'an ya ce, Abba, ka ga karatun da nake koyar ma mutane a nan ni kaɗai abin yana min yawa. Amma da za a ce Safir zai zo, abin zai zo da sauƙi. Abba ya ce, to ban san ko idan mun je tare da kai mama za ta amince mu zo da Safir ba. Ko ni kaina ina son Safir ya dawo nan, amma bisa alamu shine mataimakin mama. Sam'an ya ce, haka ne Abba, amma na tabbata mama idan ta ji manufata za ta amince. Abba, yawancin mutanen garin nan sun fi ba boko komai, a halin shi boko duniya ne kawai, amma shi karatun addini duniya da lahira ne. Abba ya ce, maganarka haka take, Allah ya yi maka albarka Sam'an. Ina ƙara godiya da Allah da ya sa na same ka a matsayin ɗana. Sam'an ya ce, ni ma Abba ina alfahari da kai a matsayin mahaifi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ranar Asabar suka shirya zuwa Bauchi. Za su je roƙon mama a karo na biyu akan ta ba su Safir. Ko Umma bata san inda za su je ba, ita dai ta ga sun shirya sun fita. Sholi ta ce, ya Sam'an, ina za ku je? Sam'an ya ce, sai kin biya min haddan da na koya miki jiya sai in faɗa miki. Sholi ko a jikinta ta ce, ni fa yaya haddan nan wuya take min, sai kun dawo. Sam'an ya ce, kin ga kuwa da Zinat ce ana biya mata karatu kafin ta bar gurin ta haddace shi. Amma ke na rasa wani irin brain ne da ke. Kamar daga sama ya ji an ce, ko za ka ciro ƙwaƙwalwar Zinat ɗin ka sa mata ne? Sam'an ya yi shiru. Sholi ta ce, Umma, ni fa wallahi yaya bana son yana haɗa ni da wannan mai ƙonannen fuskan. Umma ta ce, rabu da shi. In ta fi ki ilimin addini, ai ke kin fi ta kyau ko? Daidai lokacin Abba ya fito ya ce, Sam'an mu je ko? Ƙarfe 5 na yamma a Bauchi ta musu, sallaman Safir suka ji. Sallaman Sam'an suka ji. Zinat da ke wanke-wanke, Safir na tuƙa tuwo. Zinat ta ce, yaya kamar muryar ya Sam'an ko? Safir ya ce, ni kaɗai haka nake ji. Amma bari in duba. Kafin ya gama rufe baki Sam'an ya shigo. Zinat ta sake soson da ke hannunta ta miƙe tsabar murna ta nufe shi a guje har za ta rungume shi, sai kuma ta ja ta tsaya. Sam'an ya yi murmushi yana yabawa da tarbiyyar yarinyar, ko kaɗan ba ta yarda jikinta ya taɓa na wani, ko da kuwa yayyinta ne wanda suke ciki ɗaya, balantana bare. Sam'an ya ce, Samzi kin ƙara girma fa, ina mama? Zinat ta ce, ta je barkan haihuwa, yanzu za ta dawo. Yaya amma dai ka dawo kenan ko? Don Allah yaya kar ka koma, gaba ɗayan mu mun yi kewarka. Sam'an ya ce, Allah sarki Samzi, muna tare. Safir ya ce, kai kaɗai ka zo ne? Sam'an ya ce, a tare da Abba muke, yana ƙofar gida. Safir ya ce, shi ne ka bar shi a waje, bari in je mu shigo tare. Sallaman mama suka ji tana cewa, ka shigo mana Alhaji, ni ma na je barkan haihuwa ne. Mama tana shigowa ta ga Sam'an, murna ya kama ta, ta ma manta da Alhaji, ta kamo hannun Sam'an ta ce, yaro na, na yi kewarka, ashe tare kuke. Sam'an ya ce, tare muke mama. Ina wuni, ya ɗalibai? Mama ta amsa tare da tambayar Umma da sauran yaran. Sam'an ya ce, duk suna lafiya. Alhaji ya ce, kin ga yaron ki kin manta da ni.
Mama kunya ya kama ta, ta gaishe da Alhaji, sannan ta ba Zinat ₦20 ta siyo musu fiye wata. Safir ya je ya tuƙo tuwo ya kwashe ya sa ma Alhaji a kwanon silba da miya. Alhaji ya yi murmushi ya ce, "Yaro na, ashe ka iya girki." Sam'an ya ce, "Abba, ai dukanmu ba abin da ba mu iya ba, mama ta koya mana." Alhaji ya ce, "Lallai kun kyauta, amma anya zan iya cin tuwon nan na kuwa?" Sam'an ya ce, "Abba, ka ci ka ji, abincinmu special ne ko mama?" Mama dai murmushi kawai ta yi. Alhaji ya wanke hannu ya ce, "Bari in ci abincin yaro na kar ya yi fushi da ni." Safir ya ce, "Ai ba a fushi da Abba." To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.